Wannan kwamishin namu muna diba yiwuwar mu yi gyara ga wannan, mu tabbatar da an yi tsarin da idan ka zo da makullin ɗakin ku yana da mutum biyar, to a baku abincin mutum biyar, ko da mutum guda ne ya wakilce ku. Sai a tabbatar da an yi tsari wanda zai hana komi daɗewarka a masallaci ka samu abincinka, ko da gobe ne za ka ci shi. Wannan suna cikin gyare-gyaren da muke dibawa. Amma gaskiya alhazanmu ba su da damuwa a halin yanzu, kuma jami'an da suka zo ba su da kasala. Sa'annan wannan ƙari na kwamiti na Amirul Hajj zai ƙara tsaye da dugaduganmu mu tabbatar da cewa an ba da kulawa, mu ƙara ƙoƙari. Dama babu inda ake samun wani rauni ɗin, waɗanda ke da tambayoyi har wanda ya shahi ibada an taimaka musu ƙwarai, da yake an azurta wannan hukuma da malamai fitattu waɗanda sun yi shekara 20 suna hidima ga alhazai. Saboda haka duk wanda bitan nan bata ishe shi ba, yana da wani tambaya ko kuma wurin aikatawa ɗin yana shauƙin ko yana jin cewa akwai 'yan kurakurai, sun yi tambayoyi. Misali, Malam Shek Abubakar, Shek Ahmad Umar Kanoma ya fahimci akwai wasu abubuwan da ke buƙatar ƙarin bayani. Saboda haka za a karantas, za a yi bayani a cikin darussan da za a fara da'awa yau ɗin nan da daddare. Za a yi bayani akan waɗannan kurakurai, a yi gyara don ya zama cewa aikin hajji an yi shi karɓaɓɓe ɗin. Sa'annan kuma da yake umra in har tana buƙatar ma a sake ta ne, ana iya yin ta yanzu kamin ma hajji, ana iya yin ta bayan hajji. So wannan gyara da malamai suka ɗaukan ma kansu na lalle a dibi waɗannan koke-koke da tambayoyi, a yi abin da zai fa'idanci duka alhazanmu, to alhamdulillahi wannan zai samu.